Saƙon barka da sabuwar shekara daga tashar AMD TV Hausa zuwa ga masoyanmu na gida da na waje. Sa'annan kuma ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da wannan tasha a koda yaushe. Tashar da ta dage tsam domin faranta muku da kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Musamman a cikin wannan sabuwar shekara ta 2020, za mu ƙara ƙaimi gurin neman muku da kuma zaƙulo muku labarai masu inganci da kuma nishaɗi domin ku. AMD TV Hausa tana nan domin farin cikin ku kawai. A yau ma gidan TV namu na AMD TV Hausa mun kawo muku fitattun waƙoƙi 10 da ba a yi kamar su ba a shekarar 2019, kawai domin nishaɗin ku da kuma farin cikin ku. Kai tsaye a cikin shirin namu na Me ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa. Kamar yadda ya faru a shekara 1 zuwa 2 da suka gabata a bana, mawaƙan Hausa na zamani su ne kan gaba wajen fito da sabbin waƙoƙi tare da mamaye zukata da kuma kafafen yaɗa labarai, musamman gidajen rediyo da kuma social media. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Me ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa da kuma mawaƙan Hausa. Kai tsaye daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Kamar dai da muka saba, a yau ma gidan TV namu na AMD TV Hausa za mu kawo muku ƙayatattun waƙoƙi 10 da suka yi fice a cikin shekarar 2019. Hakika an fi yayin waƙoƙin zamani fiye da na makaɗan gargajiya irin su Shata, Ɗan Ƙwairo, Haruna Uji, Uwaliya, Barmani Coge ko kuma in ce maka har da Ɗan Anaci. Su mawaƙan gargajiya babu wata sabuwar waƙa da ta fito daga gare su a bana har ta yi suna tare da mamaye zukata. Hasali ma dai yawancin mawaƙan gargajiya sun mutu. 'Yan ƙalilan ɗin da suka rage irin su Atta Daɓai, Musa Ɗanbaɗe, Shehu Ajilo, Ɗan Guziri da Babangida Kakadawa ba su yi wata sabuwar waƙa da za a ce ana zancen ta ba a cikin wannan shekara. Yawanci akan saka su a rediyo ne saboda sabo, kuma ana jin su a kafafen social media irin su Facebook, WhatsApp, YouTube da kuma Telegram, inda aka buɗe dandali daban-daban domin su. Yawancin masu sauraron su ɗin ma manya ne ko matasan da ke dab da shiga da'irar dattijai. Wani abin lura kuma shine mawaƙan zamani kusan dukkan su masu amfani da piano wajen kiɗa, waɗanda suka ciri tuta a shekara 1 ko 2 baya. Yawanci su ɗin ne dai suka riƙe kambunsu na jagaban mawaƙa a shekarar 2019. Sun yi waƙoƙinsu masu yawan gaske waɗanda suka yi fice, ta yadda aikin zaƙulo guda 10 kacal mafi shahara a cikinsu ya kasance babban tasko. Duk da haka, mun yi bincike mai zurfi a masana'antar fina-finai ta Kannywood tare da bibiyar wasu gidajen rediyo na FM da na talabijin da masu sayar da waƙoƙi, inda bayan mun tace sai muka zaƙulo 10 da aka fi so ko aka fi saurare a wannan shekara ta 2019. Ga su kamar haka. Waƙar Hafiz ta mawaƙi Umar M. Sharif tare da mawaƙiya Kairat Abdullahi. Waƙar Hafiz ta fito ne a fim ɗin Hafiz na furodusa Abubakar Mai Shadda, wanda Alnu ya bada umarni. Fitaccen mawaƙi kuma jarumi wanda yana kan gaba a cikin jerin matasan jaruman da tauraron suke haskawa a wannan zamani, wato Umar M. Sharif, shine ya rubuta waƙar tare da rera ta tare da Kairat Abdullahi, kuma shine ya hau waƙar a fim ɗin tare da jaruma Hassana Muhammad. Waƙa ce tsakanin masoya biyu, a cikinta Umar da Kairat sun nuna ƙwarewa wajen zuba kalaman soyayya da kuma raushin murya. Waƙar ta yi fice matuƙa musamman a wurin bukukuwa. Waƙar ta ƙara shiga zuciyar masoyan mawaƙin bayan an nuna fim ɗin a gidan sinima na Film House da ke Kano, wato Ado Bayero Mall. Ita ce waƙar ta fi kowace waƙar fim yin fice a shekarar 2019. Sai kuma waƙa ta biyu, wato Hafiz ta mawaƙi Nura M Inuwa tare da Zuwaira Abdulsalam. Fitaccen mawaƙi Nura M Inuwa shi ma ya yi waƙa da aka saka a fim ɗin Hafiz na producer Abubakar Mai Shadda. Kamar yadda aka sani, kusan dukkan fina-finan Mai Shadda daga Umar M. Sharif sai Nazifi Asnanic sai Abdul Diwan ne kawai suke yi masa waƙoƙinsu. To amma a wannan karan kwatsam sai aka ji Nura M Inuwa ya yi masa waƙoƙi a wasu fina-finan nasa wanda suka haɗa da Hafiz. Waƙar ta soyayya ce inda mawaƙin ya amfani da kalamai masu ratsa zuciya kamar yadda aka san shi da yi. Fitaccen mawaƙi kuma jarumi Umar M. Sharif ne ya hau waƙar a fim ɗin tare da Maryam Abiola, Aisha Humaira, Maryam Yahaya, Bilkisu Shema, Firdausu Muhammad, Hassana Muhammad da kuma Amal Umar, inda dukansu kowace tana neman soyayyar Hafiz. Mawaƙin ya canza salo a ƙarshen waƙar kamar yadda yakan yi a wasu waƙoƙinsa. Waƙar sai ta zama kamar kishiya ga wadda Umar M. Sharif ya rera, wadda sunansu ma ɗaya. Hakan ya sa masoyan mawaƙan suka dinga musu kan wacce tafi daɗi a cikinsu. Sai kuma waƙa ta uku, wato Karki Manta da Ni, shahararriyar waƙa daga mawaƙi Abdul D1 tare da Murja Baba. Wannan waƙa ta fito ne a fim mai sunanta, wato Karki Manta da Ni. Fitaccen matashin mawaƙin Abdul D1, wanda tauraruwarsa ke haskawa a wannan zamani, shine ya rubuta ta kuma ya rera ta, inda nan da nan ta yi farin jini musamman a fim ɗin Karki Manta da Ni na darakta Ali Nuhu. Duk da cewa shi ma ubangidan Abdul ɗin, wato Umar M Sharif, ya yi waƙoƙi a fim ɗin, amma sai mutane suka fi son ta Abdul ɗin. Waƙar ta soyayya ce wadda a cikin ta mawaƙin ya ba soyayya haƙƙinta yadda ya kamata, ya baje basira da hazaƙa ta yadda idan masoya suna sauraron ta.
Za su ji kamar babu wani abu da ya kai soyayya daɗi a duniya, musamman masoyan da suka yi wa juna alkawarin ba za su taɓa mantawa da juna ba. Haka zalika, musamman mata sabbin shiga zarafin soyayya suna son waƙar matuƙa. Sai kuma waƙa ta huɗu, wato So na Amana, waƙa mawaƙi Garzali Miko tare da mawaƙiya Zuwaira Ismail. Jarumi Garzali Miko, wanda a bana ya rikiɗe zuwa mawaƙi, ya shigo dandalin waƙa da kafar dama. Ana kiran Garzali sa mawaƙi ne domin bai daɗe da fara waƙa ba, duk da haka cikin ƙanƙanin lokaci ya yi fice. Sai dai kuma masu saurare da dama ba san cewa shi da kansa ne ya rera waƙoƙin ba. Wani abu da ya ƙara yayata waƙar shine bayan an sake ta a YouTube shine kama daraktan waƙar Sunusi Oscar Popotu da hukuma ta yi har yayi zaman gidan yari na 'yan kwanaki. Daga nan sai ta kasance kowa yana so ya ga abin da aka yi a cikin waƙar da har yayi sanadin sakaye daraktan. Dalilin kamun da aka yi wa Sunusi Oscar yasa duk inda ka ba arewacin Najeriya ko ka saurari kafafen sadarwa na zamani, to zancen waƙar kawai ake yi. Sai kuma waƙa ta biyar, wato Na Yi Sa'a ta mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi. Hamis Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi, fitaccen mawaƙi ne wanda ke kan ganiyarsa. Tauraron sa yana haskawa yadda ya kamata, domin da wuya ka ga ya fitar da sabuwar waƙa ba ta yi tashe ba. A wannan shekara ta 2019, waƙarsa ta Na Yi Sa'a ita ce waƙarsa da ta zagaye ko'ina, ta kasance waƙar da mata suka yi ta ɗaukar bidiyon kansu da wayarsu, suna binta suna ɗorawa a shafukansu na Instagram, har ta kai ga wasu 'yan ƙanana mace da namiji suka kwaikwayi rawar da Hamisun da jaruma Rakiya Musa Fosi suka yi. Waƙar ta ɗau hankalin matasa sosai. Sai kuma waƙa ta shida, waƙar Abba Gida Gida Abba ta mawaƙi Tijjani Gandu. Shahararren mawaƙi Tijjani Gandu ya fara yin tashi da waƙar 'Yar Maye a 'yan shekarun baya, amma kuma daga bisani sai aka ji shi tsit kamar ba a taɓa yayinsa ba a masana'antar Kannywood. A baya ya yi waƙoƙi masu zafi da aka yi fina-finai da su. Kwatsam a bana sai ga mawaƙin ya faso fage da wata waƙa mai taken Abba Gida Gida Abba ta zaɓukan shekarar 2019. Waƙa ce ta yaƙin neman zaɓen Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wanda aka tsaya a matsayin ɗan takarar zama gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP. Lokaci guda waƙar ta bazu a jihohin Arewa kamar wutar daji. Duk lungu da saƙon da ka shiga zaka ji ana jin waƙar, maza da mata, yara da manya suna rera ta. 'Yan mata daga jihohi daban-daban sun yi ta ɗaukar bidiyon kansu suna bin waƙar, suna sakawa a shafukansu na Instagram don nuna ƙaunarsu ga waƙar da kuma ɗan takarar. A Gombe wani mawaƙi ya ɗau samfur ɗin waƙar ya yi Inuwa Gida Gida. Dalilin waƙar ta Tijjani Gandu ne aka daina kiran ɗan takarar na PDP da cikakken sunansa, sai dai Abba Gida Gida. Mawaƙin ya kambama gwanayensa a cikin waƙar, ana tabbatar da cewa waƙar ta taimaka wa ɗan takarar wajen samun ƙarin magoya baya a zaɓen. Sai kuma waƙa ta bakwai, wato Baban Abba Ganduje. Dauda Adamu Kahutu Rarara, mawaƙin siyasa Dauda Adamu Kahutu Rarara, wanda aka yi wa laƙabi da Rarara, ya mayar da martani ga mawaƙin Abba Gida Gida, wato Tijjani Gandu. Rarara ya waƙar ne bayan Tijjani Gandu ya fitar da waƙar Abba Gida Gida Abba, inda shi kuma ya kira tasa waƙar da Baban Abba Ganduje. Waƙar kusan daga farkon ta har ƙarshen ta habaici ce. Wannan ya sa masoyan 'yan takara suka samu abin da suke so, masoyan Gwamna Ganduje suka riƙa yaɗa waƙar don ɓata wa masoyan Abba rai. Waƙar ta yi fice ta inda ko ina ka shiga za ka ji ta. Har a gidajen biki ana saka ta don a nishaɗantar da mahalarta bikin. Waƙar ta ƙara tashe ne bayan zaɓe da aka san da cewa Ganduje ne ya sake lashe zaɓe a karo na biyu. Sai kuma waƙar mawaƙi Umar M Sharif, wato Sabada, wanda suka yi da shi da mawaƙi Korede Bello. Waƙar Sabada ta zo da wani sabon salo da ba a saba ji daga mawaƙan Hausa na wannan zamani ba. Umar ya yi tattaki tun daga Kaduna zuwa Legas, ya yi waƙar tare da fitaccen matashin mawaƙi Korede Bello na kamfanin waƙoƙi mai suna Mavin Record, mallakin fitaccen mawaƙi Don Jazzy. Korede Bello ya yi waƙar ne cikin harshen Turanci, inda shi kuma Umar M Sharif ya gwamutsa Turanci da Hausa, wanda muke wa laƙabi da Ingausa. Umar ya nuna waƙa burinsa ce kuma ya kama da wuta, shi kuma Korede Bello ya kama sunan Khadija yana cewa yana son yadda take rawa shi ma. Waƙar ta yi daɗi matuƙa ta inda masoyan Umar M Sharif suka yi ta tururuwar neman ta. Haka zalika Umar M Sharif ya ƙara samun masoya daga kudu saboda saka Korede Bello da ya a cikin waƙar. Waƙar dai salon hip hop ce, ba ta nanaye da su Umar M Sharif suka saba yi ba. To amma ba wannan bace waƙar da ya fara yi da mawaƙan kudu ba, don haka kuwa a shekarar 2017 ya yi waƙa da fitaccen makaɗi ko mawaƙi Sale Bobo. Sai dai wannan da ya yi da Kware da ta yi ficen da tafi kowace, domin ita Sabada har bidiyon ta an yi. Sai kuma Yaran North Side Cypher 2019, wato waƙar Yaran North Side da DJ AB, Swag da Lil Prince da kuma Jigsaw Muji, wanda suka yi ta a shekarar 2019. Ita ma waƙar ta yi fice sosai, ita ce waƙar mu ta tara a fagen littattafan waƙoƙinmu. DJ AB, T-Swag, Lil Prince, Jigsaw Muji sun yi waƙoƙi da dama, sai dai wannan waƙar ta haɗaka ce, inda aka nuna su a wani gurin cin abinci suna hira. Daga nan ɗaya bayan ɗaya kowannensu ya fara ba junansu labarin sabuwar budurwar da ya yi, har yake nuna musu hotonta a wayarsa a bidiyon waƙar. Nan take duk su gane cewa ai yarinya ɗaya ce suke nema. Waƙar ta yi fice wurin samari da 'yan mata, musamman masu sauraron waƙoƙin hip hop.
Hatta wasu manya da ƙananan yara suna son ta. Waɗannan mawaƙa dai tauraruwar su na haskawa ɓangaren waƙoƙin hip hop. Sai dai shi DJ AB ya ɗauki shekaru yana jan zarensa, domin ya yi waƙoƙi da suka yi suna a baya irin su Su Baba Ne, Kumatu, Kowa Ya Ɓace Dan Babarsa, Totally, Babban Yaya da sauransu. Sai kuma waƙa ta 10, wato Tsaya ta